يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, ina ƙara muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha mai albarka, tashar Wisal Hausa TV, inda muke kawo muku wannan shiri mai taken ibada da hukunci. Yan uwa, idan ba ku manta ba, darussan da suka gabata muna tattaunawa ne game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen ainihin jana'iza, har inda muka kawo bayani game da abin da ya shafi wankan gawa da abubuwan da ya kamata a lura da shi wajen yin wankan gawa. Bayani ya tike mana inda muke bayani game da wane ne ya kamata ya jagoranci wankan gawa. Muka ce ya kamata ya zama duk wanda za a bashi kula da wankan gawa to ya zama mutum ne masanin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma mutum ne mai amana. Kamar yadda Sayyidina Aliyu dan Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu yake cewa, na wanke Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ina dubawa ko zan ga abin da ake samu a jikin ainihin mamaci, sai ban gani a jikin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Kaga kai tsaye ka san Aliyu dan Abi Talib babban sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma surukin Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan gwarazan masana sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. A yau insha Allahu za mu tashi gabar da take magana akan falalar da ake samu ga ainihin wankan gawa, sa'annan kuma shi wanda ya wankan gawan yana da wasu sharuɗa guda biyu da ake so ya lura da su, wanda idan waɗannan sharuɗa sun cika shine zai taimaka mishi ya samu ladan da ake samu idan kai ma mamaci wanka. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Abu na farko cikin abubuwan da ya kamata wanda ya wankan gawa ya lura da shi shine ya yi ƙoƙari ya suturta abin da zai gani a jikin mamaci, musamman idan ya zama abin ƙi ne. Kamar yadda muka yi ishara, so da yawa wani idan ya mutu za ka ga fuskar shi tana haske, wani idan ka ga ya mutu za ka gan shi kamar yana murmushi, wani idan ya mutu za ka ga gawar shi kamar an mishi bushara, saboda alama cewa ya yi kyakkyawan cikawa. To kamar yadda ake samun alamar haske da jin daɗi da annashuwa a fuskan mamaci idan ya zama bawan Allah salihi, to haka nan fa ake iya samun akasin haka. Ba mamaki ka ga mutum gawar shi ta murtuke fuska, ta ɓata rai, ko ka ga gawar shi tare da ita akwai kashi ko fitsari ko majina ko miyau ko wani abu na ƙazanta wanda yake nuna alamar mai yiwuwa mamacin ya sha wahala gabanin ran shi ya fita, duk da dai babu wacce rai da za ta fita face wanda zai wato ran zai fita a jikin shi ya sha wahala. Shi yasa Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai mai ɗanɗanar mutuwa ne, domin mutuwa tana da ɗaci ba ta da daɗi. Allah ka sa mu cika da imani, kuma ya Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. So a lokacin da kake wankan gawa, idan ka ga wani hala wato mara kyau, ko wani wari ko wani yanayi na murtuke fuska ko makamancin wannan, to idan ka wanke mutum kada ka zo kana ba da labarin cewa na ga gawarwa ne, abin ba a cewa komai, na ga wato na ga gawarwa ne fuskar shi a murtuke, ko kuma wane kafin ya mutu sai da ya kashi ya fitsari ya faffasa, duk wannan bai kamata ba. Me isa? Saboda maganar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake cewa man ghassala musliman fakatama alaihi ghafara Allahu lahu 40 marra wa man hafara lahu fa'ajannahu ukhra alaihi fajannatun ukhra alaihi ka ajri maskanin askanahu iyahu ila yawmil qiyamah wa man kafanahu kasahu Allahu yawmal qiyamati min sundusin wa istabraqil janna. Wannan hadisi Imam al-Hakim ya rawaito da shi da Imam al-Baihaqi da ainihin isnadi ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man ghassala musliman fakatama alaihi ghafara Allahu lahu 40 marra wa man hafara lahu fa ajannahu ujriya alaihi ka ajri maskanin askanahu iyyahu ila yawmil qiyamah wa man kaffanahu kasahu Allahu yawmal qiyamati min sundusin wa istabraqil janna. Akhrajahu al-Hakim wal Baihaqi bi isnadin sahih. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man ghassala musliman, duk mutumin da yema musulmi wanka, fakatama alaihi, ya ga wani abin ki sai ya suturta ya rufe, bai tona ba bai bayyana ba, ghafarallahu lahu 40 marra, Allah maɗaukakin sarki zai gafarta mishi har sau 40. Wa man hafara lahu fa ajannahu ujriya alaihi ka ajri maskanin askanahu iyahu ila yawmil qiyama. Allahu akbar. Yan uwa, ku dinga jin falala da ake samu wajen kula da ainihin mamaci bayan mutuwar shi. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya yi ma ainihin mamaci wanka, Allah zai gafarta mishi so 40. Gafara ɗaya ta Allah ma ta ishe ka, ballantana Allah maɗaukin sarki ya gafarta maka har so 40. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya ainihin haƙa ma mamaci kabari, ya tanadan mishi masauki inda zai zauna, Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce za a ba shi lada kwatankwacin ladan mutumin da ya sauke baƙo ya zauna har iyakar rayuwar shi har a tashin alkiyama. Kaga wannan yana nuna maka ashe hakan kabari wato yana da daraja, yana da ainihin kima addinin musulunci. Ladan shi kwatankwacin mutumin da ya sauke bako ne ya ajiye shi iyakan buƙatar shi a rayuwa. Wa man kaffanahu, hakanan wanda ya yi mamaci likafani, kasahu Allahu yawmal qiyama min sundusin wa istabraqil janna. Allah maɗaukakin sarki zai ainihin tufatar da shi daga tufafin ainihin sundus da istabarak, wasu kayan alatu ne da jin daɗi da ƙyale-ƙyale na aljanna. Kai daga jin kalmar sundusin da istabarakin kai ka san za a caɓa ado. Muna roƙonka ya Allah maɗaukakin sarki ka azurta mu da waɗannan ni'imomi wanda kake ka tanada ga bayinka na ƙwarai. Yan uwa musulmi, a nan nake so in yi wani tambihi. So da yawa akwai garuruwa mabambanta da ake samun waɗansu bayan Allah salihai suke ɗauke nauyin ainihin likkafani. To wannan ɗabi'a kyakkyawa ce. Kun ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa duk wanda ya ma wani likkafani to Allah maɗaukin sarki zai mishi sutura irin suturar aljanna. Sa'an nan duk wanda ya haƙa mishi kabari, shi ma Allah maɗaukin sarki zai ba shi ladan irin wanda ya sauke mutum a ainihin masauki. Hakanan kuma wanda ya mishi wanka, Allah maɗaukin sarki zai gafarta mishi har sau 40. Muhallin shahid a wannan hadithi shine mutum kai ma mutum wanka, sa'an nan ka ga wani abin aibu ko na illa ka suturta. Abu na biyu, lokacin za ka yi mutum wanka to a samu ikhlasi a tare da kai, ya zama yardar Allah kawai kake nema, baka neman wani abu cikin abubuwan duniya, domin gaba ɗayar ibada ta ginu ne da neman ikhlasi. Idan aka samu ikhlasi to sai Allah ya karɓi ibada. Allah yana cewa qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda yake neman ainihin so ya gana da ubangijin shi salin alin, to ya ainihin aikata aiki na ƙwarai. Malamai suka ce shine ya bi sunna, wala yushrik bi ibadatihi ahada, sa'annan kuma kar ya nemi wani ya yadda da shi ko burgewar wani wajen ibada, wato ya ikhlasi dan Allah. Sa'annan Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin suratul Bayyina yana cewa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa.
Ba umarci mutane ba face su bauta ma Allah suna masu tsarkake ibada zuwa ga Allah shi kadai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kowane aiki ana sakamakon shi yana ta'athiri ne, niyya tana ta'athiri to ga aiki. Idan kai aiki kana neman yardar Allah sai ka samu lada, amma idan kai ne ai aiki kana neman duniya to shikenan fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Shi isa yan uwa musulmi nake so in yi tambihi ga wasu malamai waɗanda suka ɗauki malinta wato aikin ofis. A'a, bai kamata ka mai ɗauki malinta a matsayin aikin ofis ba. A matsayinka na malami so ake ka samu sana'a, ka samu aikin gwamnati. Annabawan Allah ma sun kasance suna yin kasuwanci, wa yamshuna fil aswaq, suna shiga kasuwa su saro su siya su siyar, su yi noma su yi kiwo. Har Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi kiwo. Sai ka ga malami wankan gawa a biya shi, limancin sallah a biya shi, ɗaurin aure a biya shi. Akwai abubuwan da ya halasta a biya mutum kamar ainihin sallah babu laifi a biya liman da makamantan irin waɗannan. Amma abin da muke tambihi a nan, kar mutum ya zama bai da wata sana'a illa irin waɗannan ayyuka ana biyan shi. A'a, ka yi sana'ar ka, ya zama kana aikinka, sa'an nan kuma kana limanci. Idan an ɗauki wani abu na ihsani an baka, babu laifi. Za ka iya gane haka idan ka kalli limaman haramaini, limaman masallacin Ka'aba da masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, suna da albashi. To amma ba su dogara da wannan albashin ba. Za ga wasu waɗansu su malaman jami'o'i ne, mafi yawancinsu malaman jami'o'i ne da makamantan irin wannan. So akwai ayyukan da ake so mutum ya kau da kai, musamman abin da ya shafi jana'iza, wankan gawa, da yi mata sallah, da haka kabari da makamantan wannan. Amma idan aka samu wata hala cewa an samu mutum a wani garin da babu mai yi, ƙila garin akwai ƙarancin musulmai ko kuma musulman ainihin sun jahilci addinin musulunci, sai an ɗauko wani malami daga wani gari, to babu laifi a bashi kuɗin hidima ko kuma makamantan wannan. Yan uwa musulmi, idan aka yi mamaci wanka, to kai da kai mishi wanka, shari'ar musulunci ta sunnanta maka ka yi wanka ko kuma ka yi alwala. Me muke nufi da ka yi wanka? Shine ka yi wanka irin na shari'a, saboda maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa man ghassala mayyitan falyaktasil, duk mutumin da ya yi mamaci wanka to shi ma yayi wanka. Wa man hamalahu falyatawadda, wanda kuma ya ɗauki jana'iza, ya ɗauki gawa, to yayi alwala. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imam Abu Dawuda da Tirmizi da ainihin Ibn Hibban suka rawaito shi da isnadi wanda yake ingantacce. Malaman usul suna da wata ka'ida suke cewa al'amru yaqtadil wujub, kullum umarni yana hukunta wajibci. Idan Allah ya ce wa aqimus sala, to sallah ta zama wajibi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa atu zakka, zakka ta zama wajibi. To nan ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man ghassala mayyitan, duk wanda ya yi mamaci wanka, falyaktasil, shi ma yayi wanka. Kaga a nan umarni ne. To amma wannan umarnin ba zai zama umarni na wajibi ba. Saboda mene? Saboda wani hadisi da ya zo da isnadi ingantacce wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa laysa alaikum fi ghasli mayyitikum ghuslun idza ghasaltumuhu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba a ɗaura muku ku yi wanka ba idan kun wanke mamacinku. Inna mayyitakum limu'minin tahirin wa laysa binajisin fa hasbukum an taksilu aydiyakum. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa to ai mamacinku wanda kuka yi mishi wanka ai ba najasa ba ne, shi ɗin nan ai mu'mini ne mai tsarki. Don haka idan kuka yi mamaci wanka ya ishe ku kawai ku ainihin wanke hannayenku. Wasu sai malamai suka haɗa waɗannan hadisai guda biyu suka ce ashe wancan wankan mustahabi ne, idan mutum ya yi mamaci wanka shi ma ya wanka haka ake so, amma ba dole ba ne. Idan ya yi alwala wannan ma ya ishe shi. Don haka idan hadisai suka zo guda biyu za a iya haɗa su, to haɗa su ake. Idan kuma ba za a iya haɗa su ba, to akwai tarjihi da malamai suka yi da yadda ake haɗa hadisai idan suka zo masu karo da juna. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Da haka idan kai ma mamaci wanka, ko da a ce kana da alwala sai aka zo za a yi jana'iza sai kai mishi wanka, to abin da ake so bayan kai mishi wanka ka sake alwala. Wankan da aka ce kai ma ka yi ba dole ba ne, idan akwai dama Da yanayi za a jira ka kuma babu takura, to babu laifi. Amma idan kai alwala ya ishe ka. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da mu kuma ya sunnantar da mu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, ya gafarta mu mamatan mu idan ta mutuwa ta zo. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mu cika da imani. Abu na gaba bayan an mamaci wanka, sai abin da ya shafi likkafani. Likkafani wata sutura ce da ake suturta bawa bayan ya mutu, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ke cewa: ya lazina amanu khuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. قل من حرم زينة الله التي أخرجها لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. Allah maɗaukin sarki ce ya ku wanda ku yi imani, idan za ku je ku yi sallah to ku yi kwalliya, ku caɓa ado, ku sanya kaya. Kuma babu wanda ya haramta yin kwalliya ga ainihin mutum mu'mini. Daman kayan kwalliya, sutura masu tsada, ai dama na mu'mine ne a gidan duniya. Idan aka je lahira kuma sun keɓanta da shi. Da haka a gidan duniya musulmi da kafiri kowa zai iya sa kaya mai kyau, amma aka je lahira babu mai sa kaya mai kyau sai mu'mini. To shi isa idan mutum ya mutu to ba a so a kai shi kabarin shi da ƙazanta, ana so a yi mai wanka sannan a sa mishi sutura. Kamar yadda shari'ar musulunci ta shar'anta maka karka yawo tsirara a rayuwarka, to haka ne in ka mutu ba a binne mutum tsirara, sai me? Sai ainihin an sa mishi likafani, an suturta shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi umarni da in za a yi likafani a yi shi da fari, shi ne ya fi. Allahumma sai dai idan ya ta'azzara, abin ya gagara, an nemi farin, an nemi farin an rasa, to babu laifi a yi da wani. Amma in dai akwai wadata, to Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sunnanta mana yin ainihin yi mutummu likafani da farin tufafi. Saboda hadisin da muka karanta a darussanmu da ya gabata na wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda yake tsaye a filin Arafa, sai ainihin taguwar shi ta kayar da shi ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa kaffinuhu, ku yi mishi likafani. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari da Muslim suka fidda shi. Sa'an nan likafani ana son ya zama a cikin dukiyar mamaci. Idan dai mutum ya mutu ya bar kuɗi, to ana so a yi mai likafani da ainihin kuɗin shi. Ko da kuwa abin da ya mutu kenan ya bari shine wannan likafanin, to a ɗauki likafanin a yi mai sutura shi, magada su yi haƙuri. Ko kuma ya mutu ya bar kuɗi, kuɗin gwargwadon abin da ya mutu ya bari na kuɗin shine kawai, in aka sai likafani ba abin da zai ragu, to babu laifi a yi mai likafani da dukiyar shi. Haka aka fi so, saboda hadisin sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam mai suna Khabbab ibn al-Arrat qala, yace: hajarna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi sabilillahi nabtaghi wajha Allahi fawajaba ajruna ala Allahi faminna man mada lam ya'kul min ajrihi shay'an minhum Mus'ab ibn Umair qutila yawma Uhud falam yujad lahu shay'un yukaffanu fihi illa namira فكنا إذا وضعناها على رأسه خرجت رجلاه وإذا وضعناها على رجليه خرج رأسه فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ضعوها مما يلي رأسه وجعلوا على رجليه الإذخير ومنا من أينعت له ثمرته فهو يهدبها صلى الله عليه وآله وسلم. Khabbab ibn al-Arrat ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suka sha wahala a gurin Qurayshawa, yace: hajarna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi sabilillah. Mun hijira, mun bar gidanmu, mun bar iyayenmu, mun bar dukiyarmu, mun bar gatanmu, muka bar Makka muka tafi Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama don Allah. Nabtagi wajhallahi, muna neman fuskar Allah, muna neman yaddar Allah da wannan hijira da muka yi. Fawajaba ajruna ala Allah, sai ladanmu ya tabbata a gurin Allah. Faminna, daga cikinmu, man mada lam ya'kul min ajrihi shay'an, a cikinmu akwai wanda ya mutu ya tafi tun farko bai ci moriyar komai a cikin ladansa ba. Minhum Mus'ab ibn Umair, a cikinsu akwai Mus'ab dan Umair. Bayan an yi yaƙi, wato an yi hijira daga Makka zuwa Madina, ba daɗe ba aka yi yaƙin Uhud, shikenan aka kashe shi. Don haka daular musulunci ba ta riga ta yi ƙarfi ba.
Ballantana a samu ganima ko a samu albashi ko makamantan wannan. Shi tashin farko aka kashe shi a yaƙin Uhud. Ya ce qutila yawma Uhudin, an kashe shi a yaƙin Uhud. Falam yujad lahu shay'un yukaffanu fihi illa namira. Da ya rasu ba a samu wani abu da za a iya mishi likkafani da shi ba sai wani ainihin bargo fari wanda Larabawa suka kasance suna ainihin sawa a jikinsu. Da haka ya mutu ya bar bargo ne ƙwaya ɗaya. Fa kunna idza wada'naha ala ra'sihi kharajat rijlahu. Khabbab ibn al-Arrat ya ce Mus'ab ibn Umairin lokacin da muka zo ya mishi likafani ya mutu ya bar ainihin bargo ne ƙwaya ɗaya. Sai mu ɗauki wannan bargon, idan muka lulluɓe shi muka rufo shi daga ka, muna so mu suturta shi, sai ƙafafuwan shi su fita waje. Me yake so ya nuna maka nan? Wato bargon bai da girman da zai nannaɗe ainihin Mus'ab ibn Umair. Wa idza wada'naha ala rijlaihi kharaja ra'suhu, idan kuma muka rufe shi ta kafa sai kan shi ya fita. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah tsaya da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce da'uha mimma yali ra'sahu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ku sa likafanin wannan bargon ya rufo tun daga kawun kanshi. Waja'alu ala rijlaihi al-idkhira, ku sanya kafar shi da za ta fito babu kyallen da zai rufe ta, to ku ɗauko ainihin al-idkhir, wani ainihin ganye ne sananne a gurin Larabawa wanda yake da ƙanshi. Malamai mu a gida Hausa suna cewa jinka, to amma dai su Larabawa sun san shi wani irin, wato wani irin haki ne wanda yake mai ƙanshi. Sai Khabbab ibn al-Arrat ya ce wa minna man aina atlahu thamaratu, a cikin mu akwai wanda 'ya'yan itatuwan shi suka nuna, fa huwa yahdibuha, yana fusgarsu yana tsinkansu yana ci. Me yake nufi a nan? A cikin mu akwai wanda suka je yaƙin Uhud, bayan an yi yaƙin Uhud an wato an dawo, akwai waɗanda suka samu ganima kamar yadda a farkon yaƙin abin ya kasance. Farkon yaƙin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam sun ci nasara akan kafirai, kafirai suka ainihin wato suka gudu suka bar dukiyoyinsu da makamansu da abubuwa makamanta haka. Cikin sahabbai har sun sauko sun fara ɗiban ganima. Wannan ya zama sandiyar jarabtar da Allah maɗaukin sarki ma al'umman musulmi, wanda yake har yau musulunci da musulmai ba za su manta da yaƙin Uhud ba, saboda ainihin abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu kan sauko da kan dutse, suka sauko, sai kuma Allah maɗaukin sarki ya jarabce su, kafirai suka dawo, aka yi ma ainihin musulmai wato kisan gilla, aka kashe sahabba Annabi sallallahu alaihi wa sallam kimanin mutum ainihin 70. A cikinsu akwai ainihin baffan shi Sayyidina Hamza radiyallahu ta'ala anhu. Don haka wannan hadisi yana nuna mana ashe idan mutum ya mutu ana mishi likkafani, kuma likkafanin nan ana so a yi ne daga dukiyar shi, ko da kuwa babu abin da ya mutu sai wannan likkafanin, babu abin da ya mutu sai kuɗin da idan an sai likkafani za su kare. Tun daga ainihin Mus'ab ibn Umairin ya rasu, bargo ɗaya ya mutu ya bari, kai bargon ma ba zai iya san mishi likkafani ba, amma haka aka yi maneji, aka rufo kan shi da ainihin sauran jikin shi, kafafuwan shi a waje, aka ɗauko ganye da ainihin wani haki aka rufe kafan shi, aka yi mishi likkafani. Allah ka ƙara yadda da aminci akan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na gaba cikin abubuwan da ya kamata a lura da su wajen likkafani, ana so ya zama likkafani ne wanda yake wadatacce. Ba a son a yi likkafani da kunci, Allahumma sai dai idan babu, kamar yadda ya faru da Mus'ab ibn Umair. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya taɓa yin faɗa akan a yi likkafani ba tare da ainihin an wadata shi ba, kuma alhali akwai wadatuwar da za a iya yin wadata likkafanin. Hadithi ya tabbata daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara mashi yadda, ya ce khatabar Nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi sallama yawman, wata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi khutba, fa dhakara rajulan min ashabihi qubida. Sai a cikin hutubar shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ambaci wani mutum cikin sahabban shi wanda Allah madaukakin sarki ya ɗauki ran shi ya rasu, fa kuffina ghaira tali'in wa dufina laylan, aka yi mishi likkafani da likkafanin da yake ba wadatacce ba, mai kunci, sa'an nan kuma aka birne shi a cikin dare. Fazajara Annabi sallallahu alaihi wa sallama an yi kubar rajulun laila, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi tsawa akan Kada a dinga binne mutum cikin dare, likai yusalli alaihi, domin idan aka bar ainihin mutum har garin Allah ya waye, to Annabi sallallahu alaihi wa wasallam zai samu daman da zai zo ya mai sallah. Illa an yuqarra ila zalika, sai dai idan an buƙaci da yin haka, to babu laifi. Da haka idan mutum ya mutu da daddare, an fi so a yi haƙuri, a bari sai garin Allah ya waye sai a yi mishi sallah. Haka aka fi so. To amma akwai wata hala, wani yanayi da za a iya samu. Idan aka jira sai garin Allah ya waye, to za a shiga wata damuwa ko kuma za a shiga wani hali na hatsari. Alal misali, ko wani babban malami cikin waɗanda suka yi jihadi a daular Najeriya, ana ce mishi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kan shi gafarta mai. Wannan bawan Allah ya yi ma addinin musulunci aiki a wannan ƙasa da ƙasashen duniya baki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya anshi rayuwar wannan bawan Allah ranar Juma'a a wata ƙasa wanda yake ba Najeriya ba. Ya zama kafin a kawo shi, a ɗauko gawar shi daga wacce ƙasar zuwa ƙasar shi Najeriya, sai da dare ya yi. Bayan dare ya yi, kafin a kawo gawar garin da yake, sai da garin ya cika gaba ɗaya da jama'a. Da an ba da sanarwar gobe da safe za a yi mai sallah, sai aka fahimci idan fa aka ce sai gobe da safe, to mutane za su yi ta cincirundo, a zo a yi cunkoson da Allah kaɗai san mutane za su mutu wajen jana'izar. To gudun a samu cunkoso da mutuwa da wahala da cutarwa, sai aka yanke hukuncin a yi mishi sallah a cikin dare. To kaga wannan daidai ne, an dace da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, saboda an buƙaci haka. Idan aka bari garin Allah ya waye, to za a iya samun matsala, a yi asarar rayuka. Da haka idan akwai yanda za a yi, to a bari sai da safe. Amma idan ya zama in an ce sai gobe za a samu cutarwa, kamar yadda ya faru da wannan babban malami Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, to sai a yi abin ne shi a wannan cikin wannan dare. Allah ka ji kanshi ka gafarta mai da sauran malamanmu na sunna. Sa'an Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa idza waliya ahadukum akhahu falyuhsin kafanahu. Idan kuma ɗayan ku ya jibinci al'amarin likafanin ɗan uwansa, to ya kyautata likafanin, kar a yi shi matsatse, kar a yi shi mai kunci. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imam Muslim ya fitta shi. Allah maɗaukin sarki ya gafarta ma Imam Muslim da sauran manya-manyan malamanmu na hadisi da na sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan uwa musulmi, mun koro bayani game da likafani, sannan kuma gashi ana nuna min lokaci yayi. Ina gan zan dakata a nan. Idan Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu da ku a cikin shirinmu na gaba, za mu ɗora a inda muka tsaya. Ina mai neman gafara Allah, sannan ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewan shi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.